Ya taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, inda matasan ƙasar da dama suka samu ayyukan yi. Ya ce kimanin mutane 1,700 ne da suka hada da 'yan ƙasar Amurka da na wasu ƙasashen duniya suka samu ayyukan yi albarkacin wannan ginin. A cikinsu 1,500 'yan ƙasar Nijar ne waɗanda suka kwashe tsawon sa'o'i miliyan 6 suna gudanar da waɗannan ayyukan da suka taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar ta hanyar samun kuɗaɗen shiga da suka kai miliyan 53 na dalar Amurka, wato kwatankwacin miliyan 29,000 na sefa. Hakan na nufin cewa ƙasar Amurka ta zo Nijar ne don ta zauna. Wannan sabon ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Nijar ya sha bamban da sauran ofishoshin jakadancin ƙasar ta Amurka da ke a ƙasashen duniya daban-daban.
Shi ne na biyu mahi girma a duniya wanda Amurka ta gina a matsayin ofishin jakadanci mai ƙa'itattun kaya na zamani wanda ya hada da aiki da makamashi na kaifin rana ta hanyar rage ma Nijar wato amfani da wutar lantarki da aka sani tuni ta yi karamci a Nijar.
Wannan sabon gini na ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Nijar zai ƙara ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ƙasar Amurka da jamhuriyar Nijar ta hanyar tsara ayyuka da dama a nan gaba. Daga ciki akwai fannin bunƙasa noma da ayyukan da suka shafi gine-gine da kuma za su laƙume kuɗaɗen da suka kai miliyan 437 na dalar Amurka. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.